Ruhin mijina.
Rabila, ina so ki adana hawayenki, ki sama ma kanki lafiya, ki sama ma kanki farin ciki, ko domin lafiyanki.
Zuciyata na ƙuna.
Rabila, in so cuta ce, haƙuri magani ne.
Soyayya ta a tare da shi ba cuta ba ce, mama. Kuma ba za ta taɓa zama cuta ba har abada.
Haba Nabila, me yasa kike haka? Nabila, ki dinga magana mana irin na mutane masu tawakkali da riƙo da ƙaddara. Haba dan Allah, kada wannan zafin rashin ya sa ki hauka mana.
Me yasa kuke ba da haƙuri?
Rabila, ina so ki sani, duk wanda ya mutu ba zai taɓa dawowa ba.
Mama, duk duniya ke kaɗai ce za ki iya gaya min maganin nan. Ke kaɗai ce.
Rabila, ba na so in dinga ganin ki a wannan hali, zuciyata tana karaya. Ba na so ki haukace, Rabila.
Mama, na fahimci kawai addu'a za a dinga mata. Amma ki haƙuri ki ta mata addu'a.
Shikenan.
Ina son mijina.
To Hajara.
Mu ne naki Nabila. Ya zama dole mu gaya miki ko kina so ko ba kya so. Ya zama dole kuma ki ji mu. Kuma ya zama dole kuma ki saurare mu. Mama.
Assalamu alaikum.
Assalam. Ya yi sane da zuwa.
Yau Hajara.
Mama, bari je fara.
Nabila.
Yaya, kana gani su mama za su mai da ni mahaukaciya.
Ki haƙuri Nabila. Mama, dan Allah.
Ka san komai, kada son zuciya ya hana ka faɗin gaskiya. Don gaskiya ɗaya ce.
Mama, dan Allah ina so ki bani minti 2 zan yi magana da Nabila.
Duk abin da za ku tattauna, mun tattauna da ita.
Mama, ni na daban ne a wajen Nabila. Kuma ina da yaƙinin za ta fahimce ni fiye da ke.
Ban yarda ya mace ba. Na ji mutane suna ta faɗin kayo.
Yaya, ina ta jiran ka tun ɗazu baka zo ba sai yanzu.
Yanzu ma ban makara ba, Nabila.
Sun ce Habib ɗina ya rasu. Ni kuma na san bai mutu ba. Wai me yasa suke so su raba ni da rayuwata ne?
Babu wanda zai raba ki da Habib, Nabila. Sai Allah. Kin yi ƙoƙari a cikin soyayya ki da Habib. Kada ki yarda ki ba wa Habib kunya bayan bashi. Kada ki kafa wa soyayya ku abin kunya. Na san ki iya ce mai ba wa soyayya muhimmanci. Nabila, kada ki ɓata tarihin soyayyanki. Tabbas hakan zai zama abin Allah wadai a wurinki. Nabila, Habib ya rasu shine gaskiyan magana. Amma ki sani Nabila, Habib bai mutu ba, domin yana nan raye a cikin zuciya da kuma ruhinki.
Ki haƙuri kin ji Nabila yau ne macewa ko na Allah.
Hajara, shin menene gaskiyar al'amarin nan ne? Ko na haukace ne?
Nabila, baki haukace ba. Kina cikin wani hali, ba kya buƙatar ƙarin wani damuwa akai. Ki sawa wa zuciyanki farin ciki. Ba kya buƙatar ƙarin damuwa akai. Don Allah ki sa wa zuciyarki salama.
Domin baki san me Allah ya miki tanadi a gaba ba.
Me hakan yake nufi?
Nabila, na san rabuwa da abin da zuciya ta fi so akwai zafi. Haka rabuwa da abin da zuciya ta fi ƙauna akwai raɗaɗi. Amma to ya zami? Dole mu yi haƙuri, ƙaddara ce. Zubar hawayenki Nabila rauni ne, kuma butulci ne ga soyayyar Habib. Ƙwarai kuwa, mutuwa ɗaya ce Nabila. Kin sani kuma ni ma na sani. Habibu ya riga ya mutu kuma ba zai dawo ba. Abin da ya kamata ki shine abu guda ɗaya. Addu'ar ki kaɗai Habibu yake buƙata.
Idan kika ƙara kiran masoyina da gawa, wallahi sai na kashe ki.
Nabila, taso ku je ku yi sallama da mijinki. Gashi can an gama shirya shi, za kai shi gidan shi na gaskiya. Yau ita ce ranar ku ta ƙarshe. Nabila, taso.
Ku ƙyale mijina, ina son mijina.
Ina kike ƙoƙarin zuwa? Kina nufin ke ma kin yadda na mutu kenan? Kin yadda da cewa bana numfashi, bana doron duniya?
Da ni da ke alkawarinmu na gaba.
Kin manta da cewa ruhin mijinki yana cikin jikinki, yana tare da ke? Taso mu bar duniyan nan. Taso mu tafi inda babu wanda zai takura mana. Taso mu tafi inda yake da farin ciki dawwamamme, inda babu wani wanda zai samu ɓacin rai ko baƙin ciki.
A farke ba a barci ba, baka rage ni komai ba, kallon kashi na so.
Kana ina ne? Ka zo ka bayyana kanka domin su ma su gane baka mutu ba. Kana nan da ranka.
Banda kamar kana saba ruhin mijina, ku ƙyale mijina, ina son mijina.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Aminu S. Bono. Lokacin da aka fara wannan fim na Ruhin Mijina, wato ban taɓa tsammanin cewa akwai wani abu wanda yake fitowa daga cikin ƙoƙon zuciyar mutum wanda idan yana yin acting na fim zai ji shi kamar gaske ba, sai lokacin da aka fara shirin Ruhin Mijina. Ruhin Mijina shiri ne wanda aka ƙirƙire shi domin nuna tsantsar ƙauna tsakanin miji da mata, sannan nuna haƙuri yayin da ɗaya ya rasa ɗaya. Ruhin Mijina fim ne wanda ya tattare abubuwa musamman na tausayi. Na so a ce zan iya da na ɗan zubar da hawaye ba don komai. To amma ba zan iya ba. Amma idan kai kana so hawayenka ya zuba, je ka kalli shirin Ruhin Mijina. Idan hawayenka bai zuba ba, na yadda zan biya ka kallon da ka yi. Kar ka manta, ni ne fa na bada umarni, ba don na fi kowa iya ba, kawai don ni ne Aminu S. Bono. Abinda kawai nake so, je ka kai subscribing channel ɗin nan ta Ruhin Mijina. Duk satin duniya rana irin ta Lahadi ƙarfe 8 na dare za mu sako muku shi. Kawai burina shine ka danna ƙararrawar sanarwa da mun sako shi yake ya zo gare ka. Kawai kar ka manta ba, ni ne na ba da umarnin shirin Ruhin Mijina.
Assalamu alaikum, sunana Falal Ibrahim. Ina mai farin cikin sanar da masu kallo cewa an fara sakin wannan fim ɗin na Ruhin Mijina. Yana nan an fara sako shi akan YouTube channel da mai suna Ruhin Mijina. Ku je kan YouTube channel ku duba Ruhin Mijina Channel TV, za ku kalli wannan fim.
Ku kasance tare da mu a duk ranar Lahadi, muna sanya muku fim ɗin Ruhin Mijina a YouTube channel mai suna Ruhin Mijina TV.
A wani tasha ne ake saka wannan shahararren fim ɗin na Ruhin Mijina?
Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
Kar ka manta, ni ne fa na bada umarni, ba don na fi kowa iya ba, kawai don ni ne Aminu S. Bono.
Abinda kawai nake so, je ka kai subscribing channel ɗin nan ta Ruhin Mijina. Duk satin duniya, rana irin ta Lahadi, ƙarfe 8 na dare za mu sako muku shi. Kawai burina shine ka danna ƙararrawar sanarwa da mun sako shi yake ya zo gare ka.
Ruhin mijina.